Waɗanda suke nuna cewa kafin wajabta Ramadana da azumin Ashura shine wajibi. Lokacin da aka wajabta Ramadan a shekara ta biyu bayan hijira, sai aka mayar da azumin Ashura ya zanto nafila, aka maye gurbinsa da wajibcin watan Ramadan. To lokacin da azumin Ashura din ne yake wajibi, kaga hukuncin sa shine shi ma kai niyya tun kafin yau, kafin kitowar alfijir. Tare da haka, wata shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ya sake cin komai, wanda bai ci ba ya kuduri niyya yau ɗin nan ranar azumi ne. Sahabbai da wanda suka fara cin abinci da wanda ba su fara ci ba duk suka kuduri niyya suka ci gaba da azumin su. Annabi bai ce ba ku rama gobe, gashi ko azumin farilla ne a wannan lokacin. To shine babbar hujja. In kana neman ƙarin bayani kan wannan fatawar, ka duba Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, kitabu siyam, ƙarƙashin waɗannan hadisa. Saboda haka duk wanda ko da ya rage saura awa ɗaya rana ta faɗi, sannan ka ji labarin jiya an ga wata, daga lokacin sai za ka yi azumi wannan yinin kuma ka azumce shi, kana daidai da wanda ya azumce, dan baka da daman da zaka dawo da dare baya. Allah ko ya ce fattakullaha masata'tu. Kai yanzu istita'a ɗinka shine ka ci gaba da azumin ka na wannan awa ɗaya ɗin da ya rage. Baka da wani abin da zaka iya sama da haka. Idan aka ɗora maka farilla aka ce sai ka rama, sai a ce to waye ya ɗora wannan farillan? Annabi dai bai ɗora ba sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Wannan yake cewa sana'arsa shine zane, yakan zana hotunan mutane, kuma daga baya sai ji an ce akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa dukkan mutumin da yake zana al'amura masu rai a ranar tashin kiyama Ubangiji ta'ala zai ce da shi raya abin nan da ka zana shi, sai ka busa masa rai. Wannan hadisai ne ingantattu, suna nan da yawa. Saboda haka sana'ar zane in dai zana dan adam ne ko zana wani abu wanda yake mai rai bai halatta ba. Duk wanda yake yin wannan to Annabi na masa barazana cewa shi da irinsu za a tara su ran tashin kiyama, Allah ya ce da su uhyu ma khalaqtum, abin da kuka zana ɗin nan ku busa masa rai kuma mu gani. Dan musu kaga ku ba za su iya ba. To abin da zai faru shine kuma sai a yi musu ukuba da shiga wuta. Amma idan zanen gida ne, zanen itaciya ne, zanen dutse, zanen ruwa, duk abin da baya da rai sai ka zana babu laifi. Waɗansu malaman kuma sukan yi rangwame suka ce babu laifi idan ka yi zane dan saboda isar da saƙo na karantaswa. An gane ko? Kana koyar da kiwon lafiya sai ka zana ɗan adam ɗin, ka yi gangan jikin ɗan adam ko ka yi kwarangwal ɗan adam, skeleton na ɗan adam, dan ka fayyace waɗansu gabbai da jijiyoyin da ke raba jini a jikin ɗan adam da komai, wannan babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. Wannan ya ce menene bambanci tsakanin farilla da wajibi? Yakan ji an ce abu kaza wajibi ne, yaji kuma an ce abu kaza farilla ne. A wurin al-Imam Malik ibn Anas da al-Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal da farilla da wajibi duk ɗaya ne. Amma Abu Hanifa a yaren fikihunsa shi farilla daban wajibi daban. Yana ganin akan cewa abu farilla idza sabata bi dalilin qat'i, akan cewa abu wajibi idza sabata bi dalilin zanni. Wannan wani yare ne na malaman usulul fiqh. Idan abu ya tabbata da dalili na tabbas sai su ce masa farilla, da dalili wanda yake ba tabbas ba zato ake yi. Akwai abin da suke nufi da zato, ba zato irin wanda kila zai riga ya zuwa hankulan mu ba, ba shi suke nufi ba. To wannan sai a ce masa wajibi. Shine Imamu Suyuti ko wani sa in ban manta bai ke cewa wal fardu wal wajibu zut taradufi wa ma lan nu'manu ila takhalufi. Yace da al fardu da al wajibu zut taradufi kalmomi ne guda biyu masu ma'ana ɗaya a wurin dukkan jumhurin malamai. Wa malan nu'manu shine an-nu'manu ibn Sabit Abu Hanifa kenan, ila takhalufi ya ce a'a daban-daban suke, wajibi daban farilla daban. Wannan a usulul fiqh nasa kenan, amma a wurin jumhurin malamai duk ɗaya ne. Wannan ya ce shi birkila ne, ya halatta a yi kwangila da shi ya je gina coci? Bai halatta ba, dan Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko coci ko gidan giya, idan kana tabbas wannan gurin gidan giya ne za a yi, bai halatta ka je ka yi aiki ba a wajen, ko kai ne birkila ko kai ne menene, ta kowane irin taimako ba shi halatta. Sai wala ta'awunu alal ismi wal udwan. Wannan yake cewa shi laifi ne musulmi ya je asibiti wanda yake kirista ne ke gudanar da shi ya duba shi? Babu laifi cikin shari'ar musulunci, sai dai abin da ake so ka lura shine ka aminta da cewa ba zai cutar da kai ba.
Saboda akwai lokacin da waɗanda ba musulmi ba, musamman a wannan ƙasa, suke cutar da al'ummar musulmi ta hanyar kiwon lafiya. Akwai marasa amana a cikinsu, akwai kuma masu amana. Akwai wanda sukan ɗauki aikin a matsayin sana'a, za su tsaya su yi iyakacin yin su. Akwai kuma waɗanda suka kulle matsananciyar adawa tsakaninsu da musulmi, na haka duk yadda za su cutar da mutum za su yi. To kai kuma sai ka rarrabe waye kake jin tsoron zai cutar da kai, kar ka je wajensa, waye ba zai cutar da kai ba, ya halatta ka je wajensa. Wannan shi ya kamata ku kula, musamman saboda kiristoci, musamman na arewa, abin da ake koyar da su a church ba fa ibadoji ba, a'a, ya za su yi su tsani Hausa Fulani. Idan sun ce Hausa Fulani, suna nufin kowane irin musulmi, ko da Kanurin musulmi. Wannan shine yaran da suka bamu gaba ɗaya. Yaya za su yi tsane mu? Kullum abin da ake zuga su, wai su minority ne, su tsiraru ne, kuma an danne musu haƙƙin, an danne musu haƙƙi a Borno, an danne musu haƙƙi a Kano da Jigawa da Bauchi, saboda haka koya ce sun kwato haƙƙinsu. To kullum abin da ake zuga su, za su yi adawa da mu. Ba a koyar da su menene hakikanin kiristancin ba. To kaga wannan shi yasa ake samun cikas da dama a arewa irin wanda ba a samu a kudancin Najeriya. Kafin a yi rigima a kudancin Najeriya ta addini, sai an yi a arewa so nawa, ba iyaka. To kuma al'amura ne waɗanda suke da daɗaɗɗen tarihi da kuma sababban da suka haifar da su. Ba a iya warware su sai in an kula da abubuwan da suka haifar da su. Tabbas an samu zalunci daga waɗansu daga cikin sarakuna na arewa waɗanda suka riƙa musgunawa waɗansu ƙananan ƙabilu don ba su shiga musulunci ba. An samu mummunan mu'amala daga wajen waɗansu musulmi, ba duka ba, waɗansu ɗaiɗaikun musulmi, ta yadda za su rinka amfani da mutanen da suka san ba su musulunta ba wajen su rinka yi musu aiki a gonarsu, suka mishe su kamar bayi, kuma ba sa ba su haƙƙinsu. Daga baya da Bature ya zo aka ba su ilimin zamani, kansu ya waye, sai ake zuga su, waɗannan sun danne muku haƙƙinku a da. To su kuma ba sa kallon cewa in ma an cuce su ɗin, cutar da wane ya mana daban, hakikanin addininsa kuma daban. Shin cutar nan da aka yi musu, in har an cuce su ɗin, musulunci ne ya goyi bayan a yi ta? Ba musulunci ba ne ba, ba Qur'ani ce a cuce su ba, ba hadisi ne ce a cuce su ba. Dan ka'idar Qur'ani da hadisi kiyaye haƙƙin kowane irin mutum. An gane ko? Ko da mutum ba musulmi ba ne ba, ba shi halatta ka ci dukiyarsa ko ka zubar da jininsa ba tare da umarnin shari'a ba, ko da mutum ba musulmi ba ne ba. Ayoyi 13 suka zo cikin Suratul Nisa a jere suna kare wani mutumin da ba musulmi ba saboda wani musulmi ya zalunce shi. Tun daga wala tujadil an inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafurar rahima wa la tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati ad-dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah am man yakunu alaihim wakila wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Duk wannan bai Yahudi ake karewa, kar a zalunce shi. In kun kare shi a nan, kun ce ba kun yadda an zalunce shi, to shi wanda ya zalunce shi wa zai ba shi kariya gobe kiyama? In kun yi kaza, duk gaba ɗaya ayoyin. To kaga abin da muke jan hankalin duk wanda ba musulmi ba, musamman Kirista na arewacin Najeriya, su gane in ma wani musulmi ya zalunce su, wannan zaluncin da ya musu tsakanin su da shi ne, ba musulunci ne ya goyi baya ba. Kuma ranar tashin kiyama Allah zai hisabi akan wannan. An fahimta ko? Dan musulunci bai da baka ci dukiyar wani, ka zubar da jinin wani ba tare da shi yayi maka umarni ba. To su bambance kullum addinin musulunci ba na wata kabila ne guda ɗaya ba, kabilar Hausa ko Kanuri. Ballantana ka tsana addinin dan kawai ka tsani Bahaushe ko dan ka tsani Kanuri, wannan bai dace ba. An gane ko? Allah fahimtar da mu. Ina ga sai mu tsaya haka, ya isa. Ubangiji ta ala ce da Annabi Musa alaihi salam: wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. A jiya mun karanta yadda suka jefar da sandunan da ke hannunsu da igiyoyinsu, sai gashi yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. To Ubangiji ta'ala daga ƙarshe ya ce wa Musa: kar ka ji tsoro, kai ne maɗaukaki, wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da ke daman ka na sandar ka ɗin nan, talqaf ma sana'u, za ta zo ta haɗi ɗaya abin da suka aiwatar.
Inna ma sana'u kaidu sahir, sanadai abin da suka aiwatar ɗin nan kulle kullen dabara ne na mai sihiri, na mai tsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, mai tsafi kuma ba zai rabota ba a gobe kiyama ta duk inda ya zo. Alfalahu a nan gurin ana nufin rabota ta gobe kiyama, amma ba wai ana nufin mai tsafi a nan ba zai iya cin nasara akan ka ba. Idan Allah ya ga dama sai a yi maka tsafi kuma ya kama ka. Da haka kar ka yi ganganci ka ce ni bana jin tsoron mai tsafi, bana jin tsoron mai sammu, bana jin tsoron ayi mun yasin. Matsafa sa iya maka kuma ya kama ka. Eh, tsafi yana da tasiri, yana da tasiri. Dan haka Imam al-Hakami yake, Hafiz al-Hakami yake cewa wasihru haqqun wa lahu ta'sir, lakin bima qaddarahu al-qadir. Shi sihiri da kuke ji da gani yana da tasiri, in an yi wa mutum zai iya kama shi, walakin bima qaddarahu al-qadir, sai dai sai in Allah ya kaddara kama ka to sannan zai kama ka. Ma'ana shi mai tsafin shi kadai bai sai cutar da kai ba, shi zai riko da asbab ne na wanzar da sharri gare ka. In ya dace da qada'ul lahi kauni la shar'i, shikenan sai wannan tsafin ya same ka, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, an yi wa annabi sihiri kuma ya kama shi. A sanadiyar haka aka saukar da kula uzai, kula uzu birbil falak da kula uzu birbin nas, dan warware wannan shirkar. Aka sanar da annabi ga abin da aka yi tsafin da shi, an ɗauki gashin kansa da kum ɗin da yake taje kansa da shi, an haɗa cikin wani tsumma, an yi wani kulle kulle, an je an sa cikin wata rijiya. Mala'iku aka turo suka sanar da shi. Amma aka saukar da waɗannan surori ya yi amfani da su don warware sihiri, kuma ya amfani da su sihirin ya warware. Karshe sahabbai suka ce aje a tono abin mana a gashi wancan mutumin da ya yi abin, wani bayahude ne. Annabi ce a'a, Allah ya riga ya warkar da ni, bana son in haifar da matsala tsakanin mutane. Sai dai ga dafa'i, kowa na jin tsoron sihiri, to ga abin da zai kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, ka karanta kafa uku uku ka shafe jikinka ka kwanta barci, bi iznillahi ta'ala ba za su ci nasara akan ka ba. To sai kuma Allah ce
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Bayan sun ga wannan sanda ta haɗi ɗaya abin da suka aiwatar na sihiri, to kuma sun riga sun san babu wata sauran dabara kuma. Fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malu fa ghulibu hunalika wanqalabu sagiri. Haka suratul Araf ta ce, fa waqa al-haqq, sai gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya'malun, dangin abin da suka aiwatar na sihiri kuma shikenan ya lalace. Fa ghulibu hunalika, a nan fa sai aka ci nasara akan su. Wankalabu, da haka sai suka juya baya kuma sagirina, suna makaskanta. To nan ne sai ne aya ta ce fa ulqiya as-saharatu sujjadan, sai masu sihiri suka faɗi gaba ɗaya suna sujuda ga Allah. Qalu, suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Harun, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa. Kala, nan take sai Fir'auna ya ce da su amantum lahu qabla an azana lakum, wato kun ma yi imani da shi tun kafin in ba ku izini? Ba za ku nemi izini ba, kuna da yancin kanku ne ku? Da bawa da abin da ya mallaka yana ubangidansa ne. A amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum. To haka al'amari yake. To dama shine babban ku, allazi allamakum sihir, wanda ya koyar da ku tsafi, shine shugaban makarantar koyar da tsafi, ya yaye ku, ku ɗalibansa ne. Sai kuka zo kuka yi mutane dabara, ku nuna kun sallama dan a nuna shi a bi shi. Kaga abin da Fir'auna zai wutar da hankalin mutane da shi. Shine Allah ke cewa fastaqaffa qaumahu fa ata'uhu, ya wutar da hankalin mutane kuma suka bi shi. In ba haka ba da ya kamata sun ga masu sihirin da aka zo ana cewa bi izzati fir'auna inna lanadul ghalibun, amma gashi izza ta fir'auna kuma ta waye gari ba izza ba, ta waye gari zilla. Adda ya kamata su yi imani. To dan kar su yi imani sai ke wannan dabara. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, dama can shine shugaban ku da ya koya muku sihiri.
Da haka fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Hujja ta riga ta kare, sai fada. Duk wanda kaga yana zagi ko yana fada ko ya ɗauki sanda, to baya da hujja kenan. Fala uqatti anna aydiyakum, tabbas sai na yayyanke muku hannayenku, wa arjulakum, da kafafunku, min khilafin, asabe, a yanke hannun dama da kafar hagu. Wala usallibannakum, kuma tabbas sai na tsire ku, fi juzu'in nakhli, wato ainihin a kututturen dabino ko a kututturen itacen dabino. Wala ta'lamunna, daga ƙarshe da sannu za ku yi sani, ayyuna ashaddu azaban, wanne ne wanda ya fi tsananin azaba, wa abuka, ko mafi wanzar da azabar ta zanto ta dindindin tsakanina da ubangijin da kuka ce kun yi imani da shi. Fir'auna kenan da girman. Kaga barazanar da ya mutu, za a kashe su, za a yanke hannun dama da kafar hagu, za a tsire su a gari. Wannan shine duk barazanar da ya musu. Amma da yake imani ya kama zuciyarsu, me suka ce da shi?
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا، فاقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر، والله خير وأبقى.
Qalu, sai suka ce da shi, lan nu'thiraka, da dai ba za mu taɓa fifita ka ba, alama ja'ana, kan abin da ya zo mana, min albayyinati, na hujjoji da dalilai da ke nuna gaskiyar Annabi Musa. Ba za mu fifita ka ba akan wannan dalilan. Duk barazanar da za ka yi mana, ka yi kisa, ka yi menene, ba abin da zai sa mu janye daga kan bakanmu na imani. Wallazi fatarana, ba za mu fifita ka ba akan wanda ya kage halittar mu, shine Allah. Ba zai yiwu ba. Faqdi ma anta qad, aikata abin da kake ganin zaka aikata, ba shine kisa ba? To idan ka yi kisa kuma sai me? Kai sai ka dawoma. Kullu nafsin za'iqatul maut. An gane ko? Fa in mitta fahumul khalidun. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka aiwatar da abin da kake ganin shine zaka aikata. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, sani dai kadai kana da daman gudanar da mulki a wannan rayuwar ta duniya. Idan aka wayi gari kuma ranar tashin kiyama ba wani mai mulki, ko wani mai mulki na ƙarƙashin mai mulkin gaskiya shine Allah. Ranar da Allah zai tara mutane ce limanil mulkul yawma, kowa ya shiru, Allah ya ce lillahi alwahid alqahhar. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma inna Allaha sari'ul hisab. Mulki yana tabbata ga Allah kadaitacce mai rinjaye. A yau kowace rai za a yi mata sakamakon abin da ta aikata, abin da ta aiwatar. La zulma al yawma, a yau babu zalunci. Ba wani lauya da zai zo ya daɗin baki ya zakalkale ya sa a baiwa wani gaskiya bayan makareci ne shi, ba zai taɓa yiwa ba. Inna Allaha sari'ul hisab, Ubangiji ta'ala lalle mai gaggawar hisabi ne. Da haka kai Fir'auna zaka yi hukunci ne a nan gidan duniya. Wannan kaga shine mantikin rayuwa, mantiqun salim bin nisba lil haya. Mutum idan ya fahimci rayuwa ya riga ya huta. Duk girman mulkin shi, duk girman ikonsa, bai razanar da su komai ba. Ba kamar mu ba, idan mulki ya mulki sai ya razanar da kai har sai ka ji tsoron mulkin sama da kake jin tsoron Allah. A yau yadda ƙasashe masu tasowa suke jin tsoron Amerika, ko Allah ba sa jin tsoro haka. Har da waɗansu daga cikin shugabannin ƙasashen musulmai, yadda ake jin tsoron Amerika, yadda ake jin tsoron a saba kudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya, ba na jin ana jin tsoron aya ta kaza ta cikin Suratul Baqara ko ta cikin Suratul Ali Imran. Ba mai jin tsoron haka. To ba komai ba ne ba ku su kuwa, ba kowan kowa ba ne ba. Lokacin da Allah ya ga dama zai dammarar da su, shikenan. Ma baina ghamzati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Kafin ka ce kwabo sai Allah ya canja wani abu ya zanto ba shi ba. Bayi suke ga Allah, ba su da wani matsayi. In mutum ya ji tsoron Allah to sai Allah ya iya maka su. Fa sayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Abinda ake buƙata ka fahimci irin wannan, ka duba yadda aqida ta kama zukatansu. Suka ce a nan gidan duniya kake da hukunci, a lahira kai ma bawa ne, ba abin da za ka yi kenan. Suka ce inna amanna bi rabbina, tabbas mu mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana zunuban da muka yi a baya, ayyukan tsafi da sihiri da muka rinka yi, da rufa ido da bokanci da bisa ga rashin sani, muna so Allah ya yafe mana yanzu. Wa ma akrahatana alaihi, har abin da ka tilasta ma muka zo muka yi na wannan muƙabalar da annabin Allah.
Muna san mina sihiri, na sihiri abin da ka tilasta muka yi shi ma muna son a yafe mana. Wallahu khairun, Ubangiji ta'ala shine mafi fiyayye wanda yake mai sakamako, wa abqa, kuma shine mafi tabbatar da sakamakon da yayi. In khairan khairan wa in sharran fa sharran. Idan yi sakamakon alkhairi, to sakamakon sa shine yafi kowane irin dangin alkhairi. Haka in yi maka sakamako da mummuna, to sakamakon sa yafi kowanne bakantare da kuma dawamar da azaba. Sai kome.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Waɗansu malamai suka ce abin nan da ya biyo baya na wannan ayoyi cikon maganar waɗancan mutane ne da suka musulunta. As-sahara ɗin nan yana daga cikin abin da suka faɗa ayoyin nan guda uku. Waɗansu suka ce a'a, ƙarshen maganar su shine nan gurin, wa ma akrahatana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Amma abin da ya biyo baya Allah ne yake cike gibin abin da ya kamata su faɗa, amma tunda su yanzu suka musulunta ba su da ilimi ba su faɗa ba, sai Allah ya ƙarasa sauran. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman, lalle duk wanda ya zo wa Allah gobe kiyama yana mai kafirci, yana mai bijire ma Allah, fa inna lahu jahannam, abin da zai faru shine wutar jahannama ce ke tabbata gare shi. La ya mutu fiha, ba zai rayu ba cikin ta rayuwa mai amfani, wala ya haya, wato la ya mutu fiha, ba zai mutu ba cikin ta domin ya huta, wala ya haya, ko ba zai rayu ba rayuwa mai amfani. Wato tun da ranar tashin kiyama, kamar yadda muka karanta a hadisin baya idan ba ku manta ba a darasin farko ko na biyu, ita kanta mutuwa za a yanka ta. Kaga ai mutuwa ta riga ta kare kuma, tunda an yanka mutuwa babu sauran wata mutuwa. A ce da yan wuta khuludun khulud la maut, a ce da yan aljanna khuludun khulud la maut, shikenan. To amma abin da ke cikin wuta na takaici, dangogi na azaba irin wanda inda mutum sun same shi a duniya ne ba abin da zai hana ya mutu. Kowane ɗaya ya samu mutum ya isa ya kashe shi. Kayan ana mutuwa biyar, abu ɗaya na cikin wuta ya isa ya kashe mutum sau biyar. Ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Dalilan mutuwa suna kewaye da shi yadda ka san awalwalo na kewaye da hannu. Shine mutuwa na zo masa ta ko ina, wa ma huwa bimayyit, amma ba zai mutu din ba. Wa min wara'ihi azabun ghalib. To shine inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Wa man yatihi mu'minan, amma wanda ya zo ma Allah yana mai imani, cikakken imani da Allah, qad amila salihati, ya riga ya aiwatar da ayyuka na gari, fa ulaika lahumud darajatul ula, irin waɗannan su ne suke da darajoji mafiya ɗaukaka. Allah sa mu cikin su. Menene darajoji mafiya ɗaukaka? Jannatu adnin, aljanna ta zama na dindindin, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, ba mutuwa ba tsufa. Allah ce wa zalika jaza'u man tazakka, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake zuciya daga dattin shirka zuwa ga hasken imani, daga dattin bid'a zuwa ga hasken sunna, daga dattin ayyukan sabo zuwa ga hasken da'a. Shine zalika jaza'u man tazakka. Ya riga ya tsarkaku kenan. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zakkaha ma'ana zakka nafsahu bit tauhid wa bis sunnati wa bit ta'ati, ba'idan an shirki, ba'idan an al bida'i wal khurafat wal khuzu'abalat, wa ba'idan an al ma'asi. To wannan shine za a ce zalika jaza'u man tazakka. Wato kenan sai mutum yayi imani yayi aiki na gari, sannan ne Ubangiji ta'ala zai masa tukuici da gidan aljanna. To ana aka kare bayanin Fir'auna. Mun gani ya sha alwashi cewa zai kashe su, zai yanke hannayensu, zai fulle su, zai musu menene. Shin yayi ko bai yi ba? Shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce ya samu daman aiwatarwa, waɗansu suka ce a'a, a Qur'ani dai ba a nuna ya aiwatar ba. Ai muna da waɗansu ayoyin ma da suke nuna ba zai samu damar yi din ba. Kamar faɗin Allah ta'ala lokacin da Allah ya ce a arzuta shi da Annabi Haruna, a matsa Annabi Musa ya ce a arzuta shi da Annabi Haruna ya zama ɗan uwansa wajen isar da manzanci.
Sai Allah ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibuna. Suka ce Allah ya ce da Annabi Musa, lalle za mu karfafe ka da dan uwanka, wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku hujja kwakwara, fala yasiluna ilaykuma bi ayatina, Fir'auna da mutanansa ba za su iya isa gare ku ba a sanadiyar ayoyinmu da za mu ba ku da mu'jiza da za mu ba ku, ba za su iya isa gare ku ba. Antuma ku biyin wa manittaba kuma da duk wanda ya bi ku alghalibuna, wato ku ne masu cin nasara. Suka ce tunda Allah ce su ne masu cin nasara, zai yi Fir'auna ya kullewa wani hannun dama da kafar hagu? Ba zai iya ba. Allah ce antuma wa manittaba akum alghalibuna. To amma masu maganan farko za su yi da kai ai alghalibuna bil hujjati wal bayan, wato galaba din ta hanyar hujja da ƙarfin dalili, wanda tun a nan sun riga sun ci galaba din kuwa. Waɗansu suka ce idan an ce galaba din sai mu ɗauki ta da dukkan ma'anoninta, galaba ta fuskar hujja da ƙarfin dalili, galaba kuma ta fuskar ƙarfi wanda abokin adawa ba zai iya cin nasara akan ka ba. To sai abin da ya zo gaba.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Babban dalilin da ke ƙara nuna mana cewa bai ci galaba a kansu ba, idan kuka bi jerin ayoyin da suka kawo wannan kissa cikin suratul shu'ara'i, lokacin da Fir'auna ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, zan tsire ku a cikin abin nan din abin nan, wala sawfa ta'lamun, falau qatta anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in, zuwa ƙarshe. Sai suka ce la bayra inna ila rabbina munqalibun, ba komai, zo kai mana haka din, ai mu za mu gamu da Ubangiji ne in ma ka kashe mu, ka gaggauta mu ne zuwa ga saduwa da Ubangiji. Inna natma'u an yaghfir lana rabbuna khatayana an kunna awwalul mu'minin, ai mu kwaɗayi muke a ce Ubangiji ya gafarta mana zunuban da ya wuce baya, ba mu jin tsoron mutuwa in dai an gafarta mana wannan. Dan yanzu mun zanto mu ne farkon wanda ya fara imani da Annabi Musa, lalle mun rabauta, za a samu a farkon mu ne duk wanda ya imani da shi yanzu bayan mu, to muna da lada na shi, dan mun zama mun sanna sunnatan kenan, hasanatan kenan. To kaga a daidai nan gurin ba abin da ya faru, sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka ɗauke mutanen ka banu Isra'ilawa, ku sulale cikin dare ku fita daga ƙasar Misra zuwa ga Baitul Maqdis. In kun fita din kuma za a bi ku fa. Suka fita suka tafi. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna sai ya aika dukkan gari a taro baradan sojoji. Waɗansu suka ce salon dabarar da ya ma cewa a yanka akuya, sai aka yanka akuya. Yace a fede, aka fede. Sai ya ɗauki hantar yana gasawa. Yace kafin in gasa hantar nan in ci in gama cinye ta, ina son in ga an tara mun sojoji 70,000. Sauran fadawa suka ce an gama. Masu fushi da fushin wani kenan, sai an gama. To dama kawai kaga ko da fadawan Bilkisu ma ai suka ce wal amru ilayki fanzuri, ai wai umarnin naka ne. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat haza. Su ba su da ra'ayi, sai me aka ce? Ko yaki aka suna aka ce me dalilin, sun ce tambayi shugaban shi ya baka bayanin dalilin, mu an ce me kawai za mu yi. Ba wani in dai aka ce ai shikenan. La yasaluna akahum hina yandibuhum alal qitali ala ma qala burhana. In sun ga dan uwansa yana yaki sai su ga an ce me dalili, sai mun gan shi a ciki kawai. To saboda haka aka tara mutane. Arsala fir'aunu fil madaini hashirin, da mutane suka taru ya ce inna haula ila shirzimatun qalilun, waɗannan da kuke gani fa wata yar tawaga ce kaɗan, ba su isa sun kai komai ba. Wa innahum lana laghaizun, sun fusatar da mu wa Annabi Musa da mutanensa. Wa inna la jami'un hadirun. Allah ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim, kazalika wa awrasnaha bani Isra'il. Sai muka fitar da Fir'auna da mutanensa dan su bi sawun Annabi Musa da mutanensa. Muka fitar da su daga cikin garinsu da suke cikin ni'ima, ga mare mari na ruwa, ga dukkan wani ni'ima a ciki. Suka fita daga wannan gari. Wa kunuzin wa maqamin karim, suka bar taskoki na dukiya da wurin zama mai daɗin zama, mai daraja, mai kima.
Allah ce kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, ƙarshe za mu gadar da su daga banu Isra'ilawa. Fa atba'uhum mushriqina, sai suka bi su da asusubahi. Su ku so Annabi Musa sun tafi tun cikin dare, shi da mutanen sa Annabi Musa alaihi salam. To shine na Allah ke cewa laqad auhayna ila Musa. Bayan Fir'auna ya riga ya bi su, su sun je ƙarshen makura ta tekun da ake kira Bahar Maliya a yau, waɗansu suka ce Nil, amma dai Bahar Maliya shine, don saboda za su je Baitul Maqdis ne, kuma kaga shine ya raba tsakanin Egypt da can gurin ta hanyar da suka bi ta wannan hanyar ce, kamar yadda waɗansu malaman waɗansu kuma suka ce ta ɗaya wurin ne. To sun je wurin kenan, sun zo gabar teku, babu jirgin ruwan da zai haye da su. Su waiwaya baya kuma gashi sun fara gano mutanen Fir'auna na tafi, sun ninninka su so ba adadi ta fuskar yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su komai. To shine Allah ke cewa falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Yayin da jama'u guda biyu suka hango juna, suka hararo juna, sai sahabban Annabi Musa suka ce da shi inna lamudrakun, ai an riga an riske mu, mun gama kuma mun shiga uku, yaya za mu da ranmu, sun isko mu. Qala kalla, Annabi Musa ce ko alama ba su isko mu ba, inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na na tare da ni kuma da sannu zai shiryar da ni ta ina za mu samu hanyar fita. To shine Allah ce walaqad auhayna ila Musa, tabbas ko sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an asri bi ibadi, ka tafi da bayina cikin dare, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, ka buga sandarka akan teku, zaka samu hanya a cikin tekun yabasa busasshiya, la takhafu darakan, kar ka ji tsoron wai za su riske ka a baya, wala takhsha, kar ka ji tsoron kuma ruwa zai dulmiye da ku, ba abin da zai faru, ku shiga kuci. To a can shu'ara Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahra, muka wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ɗauki sandarka ka bugi teku da ita. Bugawa ke da waya mai faru, fan falaka fa kana kullu firqin kattawd al azim, sai teku ya rabe gida biyu, wannan yayi nan, wannan yayi nan, ruwa ya ture ya zama kamar mummulallen dutse. At-tawd shine dutse, aljabal al-azim allazi la shajara alayhi, kamar yadda wadansu malaman lugha suka ce dutsen da ko itace babu, mulmulallen dutse, haka ruwan teku ya dunkule, ga hanya a bushe nan take, kaga mu'jiza kenan. Kaga wato Allah ya gaskata wa annabawa kenan alƙawarin su da cewa zai taimake su, da ce antuma mun tabakum al-ghalibun. Annabi Musa da mutanensa suka bi suka wuce. Sun gama wucewa kenan, su Fir'auna kuma sun kawo kai daga gefe a gaba, su ga hanya a tsakiya sun ɗauka dan su aka yi, ba su san ba cewa abin bai shafe su ba, la yanalu adiyar zalimi. Sai suka keta suka shiga, sai da suka je tsakiya Ubangiji ta'ala sai ya hasa ruwan ya haɗe. Wa azlafna samma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'ina thumma aghraqna ba'd al-baqin. Allah ce sai muka kusanto da su mutanen Fir'auna har suka shigo ciki. Suna shigowa ko mun riga mun tsamar da Annabi Musa da wanda ke tare da shi gaba ɗaya, kowa ya gama fita. To saurawa kenan, thumma aghraqna ba'd, sannan sai muka dulmiyar da su Fir'auna. Shine nan Allah yake cewa fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, Fir'auna da mutanansa suka bi Annabi Musa da mutanansa, fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, ruwa ya mamaye su mutukar mamayewa, ruwa ya lulluɓe su. Shine hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Har sai da Fir'auna ya ga cewa ga ruwa ya kama su ta ko ina, sai ce na yi imani ba abin bauta sai abin da banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, lalle ni ma yau ina cikin musulmai. Kaji Fir'auna fa, sai ka ce ba shi ba ne jiya da shekaran jiya ya ce an rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Sai ka ce ba shi ba ne ke magana da lisanul azamati, jijji da kai, wai yau ya ce wa ana minal muslimina. Amma ninsa wato wannan zai amfanar da shi. To kuma imani baya amfani in baka tashi imani ba sai da mutuwa ta zo. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Imani in sai da rai ya zo makyangyama baya da amfani. Rai ya zo makoshi an zaro shi, sannan ka ce amantu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko alama da kai da wanda bai faɗa ba duk ɗaya. Gashi ya ce ya imani, Allah ce al'ana, a yanzu yau kuma kai ne da imani, su Fir'auna ne yau da imani, wa qad asaita qablu, bayan da ka saba, wa kunta min al-mufsidin, ka kasance cikin mabannata. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, yau za mu tsamar da kai da gangan jikinka A ga katuwar gawa shim akan ruwa bata nutse ba, dan ka zanto aya ga wanda zai biyo bayan ka. Wa inna kaseeran minan nas an ayatina laghafilun. Da yawa cikin mutane sun gafala, ba sa imani da ayoyin Allah. In ba haka ba, Fir'auna ya isa kowa izina, duk wanda zai biyo baya. Ba Amerika zai shigo jirgi ya zo ya sauka birnin Alkahira, ya je a nuna masa gawar Fir'auna ya gani fa yanzu. Mutum ya taso daga Faransa ya je ya gani, amma ya koma ya ci gaba da cin karansa da cin aladansa da cewa Allah na da, bayan ya ga wanda ya ce shi shine Allah ma gaba ɗaya, ga gawarsa na. Wa inna kaseeran minan nas an ayatina laghafilun. Da yawa cikin mutane sun gafala ga barin ayoyin. Shine Allah ce wa dalla fir'aunu qaumahu. Fir'auna fa ya halakar da mutanansa, wa ma hada, bai shiryar da su ba. Shine yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Ranar tashin kiyama shi zai jagori mutanensa zuwa ga shiga cikin wuta, Allah ya tsare mu. Allah ya ce bi'sal wirdul mawrud, tir da magangara wadda za a gangara mata in ta zanto ita ce wuta jahannama. Allah ce
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Ubangiji ce ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Annabi Yaqub, domin Isra'il ana nufin Yaqub, Annabi Yaqub alaihi salam, wanda Yahudu da Nasara suke dangantuwa zuwa ga gidansa, domin dukkan jama'un Banu Isra'il wato family 12 ne adadin ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salam, Annabi Yusuf da sauran ƴan uwansa 11. To su ne Allah ke kiran Yahudawan yanzu, ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il, kad anjaynakum min aduwikum, tabbas mun tsamar da ku daga abokin adawar ku shine Fir'auna. Abin nufi mun tsamar da iyayenku da kakanninku a da, domin tsamar da iyaye da kakanni kamar tsayar da 'ya'yansu ne, dan da sun halaka da ba a samu 'ya'yan ba. Shine ke cewa kada anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil ayman, kuma mun yi muku alkawali, shine muka alkawali da Annabi Musa ya zo wajen gane da mu za a bashi sako da zai kawo muku. Wato shine wa wa'adnakum, mun yi muku alkawali, ma'ana mun yi alkawali da annabinku na janibi turil ayman ya zo a gefen dama na wannan dutsen nan na Tur Sinin. Wa nazzalna alaikumul manna, kuma kar ku manta daga cikin ni'imomin da muka yi muku fa mun saukar muku da alman, wato darba. Alman wani abu ne da ke sauka daga sama kamar yadda raba ke sauka daga sama, amma yana da fari yadda ka san farar zuma haka yake. Ubangiji ya ni'imta su da wannan lokacin da suke cikin ɗimuwa ɗin nan da Allah ce 40 sanatin yatihuna fil ard, ba su da abinci, ba su da abin sha, sai Allah ya ba su ƴaƴan hila, shine wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa. Aka yi musu inuwa da girgije saboda suna cikin sahara. Aka saukar musu da alman, abin sha mai zaki. Aka saukar musu da asalwa, shine ko ƴaƴan tantabara ko kuma ƴaƴan hila, su sauka su kasa tashi har ka je ka kama ka yanka ka soya ka ci. Duk Allah ya musu wannan ni'imar. Kaga ni'imomi ne masu yawa Allah ke tana musu, wanda kamata yayi kai wajaba yayi idan an yi maka ni'ima kai godiya. Ko dan adam ne ya kyautata maka ya kamata kai masa godiya, dan Annabi ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda baya gode wa mutane in an masa alkhairi to ba zai gode wa Allah ma in Allah ya masa ni'ima. To saboda haka wato ya kamata kenan ku yi godiya dangane da ni'imomin da muka yi muku irin waɗannan. Shine wato ainihin wa nazzalna alaikum manna wasalwa, da muka saukar da almanna wasalwa sai muka ce da ku kulu, ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga daddadan abin da muka arzuta ku da shi. Wala tatghaw fihi, kar ku ƙetare iyaka wajen saban Allah dangane da abin da ya baku na ni'ima. Idan kuka ƙetare iyaka fa yahilla alaikum ghadabi, sai fushin Allah ya sauka akan ku. A wata kira'a fa yahulla alaikum ghadabi, duk dai ma'anar su ɗaya ne. Wa man yahlil alaihi ghadabi, a wata kira'a wa man yahlul alaihi ghadabi faqad hawa.
Dukkan wanda fushin Allah ko ya sauka a kansa, to alal hakika ya riga ya gama halaka. Hawa bi ma'ana ya riga ya gangara maramin halaka wanda sai illa ma sha Allah. Allah ce wa inni lagaffaru, lalle ni mai yawan gafara ne liman taba, ga dukkan wanda ya tuba ya bar aikin sako ko mun dadewar da yayi yana yi, wa amana kuma yayi aiki na gari, yayi imani, wa amila salihan sannan yayi aiki na gari, summa hata da sannan ya shiryu. Menene ma'anar sannan ya shiryu? Yani summa lazama zalika, ya lizinci abin da aka ambata a baya, tuba, imani, aiki na gari, to kuma ya lizinci abin, shine ma'anar summa hata da. Daidai da faɗin Allah ta'ala, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Wato dawwama akan abin shine ma'anar summa hatada. To dunnan Allah na ƙirga musu ni'imomin da yawa kakannin su a da, wanda ni'imomin suna da yawa. Gashi ya sa annabawa daga cikin su da yawa, kamar yadda Annabi Musa da kanshi ya faɗa musu, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Ta yadda aka sanya annabawa a cikin su da yawa, aka sanya sarakuna a cikin su da yawa. Allah ce wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, Ubangiji ya baku baiwa da ni'ima irin wadda bai baiwa wani ba irin ta a zamanin ku. An gane ko? Dukkan waɗannan ni'imomi ne da Allah ya musu, tsamar da su daga cikin ruwa da sauran abin da ya faru, duk ni'imomi ne. Kuma yake ce musu yanzu inda za ku tuba duk barnar da kuka yi ba sai Allah ya yafe muku. Kaga daɗin musulunci, in ka tuba sai Ubangiji sai Allah ya karɓi tubanka. Sai kuma Allah ce
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Annabi Musa an yi alkawali da shi cewa ya zo zai magana da Ubangiji ta'ala don ya karɓi saƙon da zai isar wa mutanensa. Kafin ya tafi aka ce zaɓo mutane kamar mutum 70. Wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. To ya ce su taho, suka tsaya suna kikkim tsaya, ba su gama shiryawa ba, yayi tafiyar sa ya gaba, ya baro su baya, tsammanin shi suna biye da shi. To shine sai Allah ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, me ya gaggautar da kai har ka taho ka bar mutanenka a baya, kai da za ku taho tare da su, ka ci gaba ka ƙyale su. Kala sai Annabi Musa alaihi salam ce hum ula'i ala asari, ai ga sunan a baya da ni suna tafi. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ai ya Ubangiji na yi gaggawa zuwa gare ka dan ka yadda da aiki na, ba na san in kai umarni ai sakaci wajen aiwatarsuwa, shi yasa na yo gaba ban biye musu ba. Wato annabi na gaggawar ya ga ya aiwatar da abu tun kafin mutanensa. Wannan ke nuna babu wani mutum da zai kai matsayi na ibada da za a ce shi an yafe masa ba sai ya bi Allah ba. Yadda wanda bai san komai ba ya zama wajibi ya bi Allah ya kiyaye dokokinsa, haka malami dukkan iliminsa ko da yana tofa yawu kaga warafa na laka zikirak ta rubutu da kanta, to dole shi ma sai ya bi Allah. In bai bi Allah ba iliminsa ba zai masa amfani ba. An gane ko? Dole ne sai in ya bi Allah sannan iliminsa zai masa amfani. To shine cewa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi gaggawa na taho ne domin ka yadda da ni. Sai Allah ce da shi
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. ورجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم الأهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Qala sai Allah ya ce da shi fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, mun jarrabi mutanenka bayan ka taho ka bar su. Wa adallahum Samiri, mutumin da ake kira Samiri ya zo ya halakar da su. Allah na faɗawa Annabi Musa bayan bai san me ya faru a baya ba. To wannan ke nuna waɗansu malamai suka ce alkawalin da Allah ya ce wa adnakum janibat turi Alkawalin da Allah ya zai yi munajati da Annabi Musa na cewa yayi azumin kwana 30, in ya kammala ya zo sadu da Ubangiji, kamar yadda hadisul futu ne nuna. To ya yi azumin kwana 30, washe gari zai je ya sadu da Ubangiji, sai ya aswaki ya goge haƙoransa dan warin da ke cikin bakinsa ya kau, dan ya gane da Ubangiji. To sai Ubangiji ta'ala ce, mai yasa ka tsaftace haƙoranka? Sai ce, ya Ubangiji, dan bana son in yi gane da kai bakina yana wari mara daɗi. Allah ce, baka san ba cewa warin bakin mai azumi shine abin ƙauna a wurin Allah sama da kanshin turare? Je ka sake azumin kwana 10 sannan ka dawo, bakin naka koma yadda yake. Shine Allah ya ce wa adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kaga kwana 30 ne, sai kuma aka ƙara 10 suka zama 40. Fatamma miqatu rabbih 40 layla. Ba duka wa dhallahum Samiri. Samiri ya halakar da mutanenka bayan ka taho. Faraja Musa ila qaumihi, sai Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa, ghadbana asifan, yana mai fushi, yana mai tsananin fushi. Asif, fushi mai tsanani sama da ghadban ke. Kala, ya ce da su, ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana? Shin Allah bai muku alkawali ba kyakkyawan alkawali? Allah bai muku alkawali ba kyakkyawan alkawali cewa zan zo in karɓi sako in kawo muku wanda za ku rabauta a duniya da lahira? Tafiya take da wuya sai ku zo kuna bautar dan maraki. A fatala alaikum al'ahadu, shin har na daɗe ne da yawa duka kwana 40 ko kwana kaɗan da na tafi, har na daɗe ne da yawa? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko kuna so fushin Ubangiji ya sauka ne akan ku? Fa akhlaftum maw'idi, dan haka sai kuka saba ma alƙawalina. Tambayar da ya musu kenan. Ya kamata su ce eh, alƙawalin da aka mana ne bai da tabbas, amma ba za su faɗi haka ba, dan shine an san tambayar. Ko su ce yana da tabbas amma dai zamewa muka yi. Dan ga tambayar da ya musu, alam ya idukum rabbukum wa'dan hasana, ba alƙawali mai kyau aka yi muku ba, ko ba ku gamsu da shi ba ne ba? A fatala alaikum alhadu, na daɗe ne da na tafi a can shi yasa har ko kagara ya kamata ku canja wani ubangijin kafin in dawo? Ubangijin da nake faɗakar da ku shi yanzu dan bana nan shikenan kuma? Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko so kuke azaba ta sauka akan ku? Fa akhlaftum maw'idi, da haka ku saba alƙawalina. Qalu, sai suka ce, ma akhlafna maw'idaka bi malkina, sun yadda sun saba, amma ba mu saba alkawalinka ba dan ganin damar mu, dan ikon mu. Shine malamai suka ce uzurin ma da yafi ma laifin ban haushi. Walakin na ummilna awzaran min zinatil qaumi, abin da ya faru shine mun riga mun ɗauko ko an ɗora mana kayan nauyi min zinatil qaumi, na kayan ado na mutanen Fir'auna. Fa qadhafnaha, dan haka muka zo muka tara su a rami muka sa musu wuta. Fa kazalika alqa Samiri, sai Samiri kuma ya zo ɗauki wani abu a hannunsa sai jefa kuma a cikin wannan wutar. Nan take sai mu ga dan maraki ya fito. To don saboda haka sai muka ci gaba da bauta masa. Shine kamar yadda za su faɗa, fa akhraja lahum.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم، فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Abin da ya faru shine lokacin da za su fito daga garin Misar, kamar da malamai ke faɗa, ba sa son a gane tafiya za su yi. Sai suka ce ai muna da biki a dangi, za mu je ƙauye biki. Har suka karɓi kayan aro. Kaga wanda ya karɓi kayan aro ai ana sa ran zai dawo. Ashe dabara suka yi don su fice daga garin. Sun karɓi kayan karau irin na zinariya da azurfa da sauransu. To da suka samu suka fito daga garin, kuma yanzu sun riga sun baro garin kenan, an riga an halakar da Fir'auna da mutanensa. To abin nan da ke hannunsu ba mulkin su ba ne ba, ya za su yi da shi? To shine waɗansu malamai suka ce, sai suka ce to abin da za a yi shine mu haƙa rami mu zo mu binne shi, mu dai ba ci muka yi muka yi amfani da shi, balantana a kama mu da laifi. Waɗansu suka ce a'a, mu haɗa rami mu cinna wuta, wuta ta cinye abin, dan saboda ya yi kamanceceniya da abin da ake na da, na yadda idan an samu gani ba mata ne ke ci ba, sai dai wuta ta sauko daga sama ta cinye ta. Waɗansu suka ce a shi Samiri ne ya zo ya ce musu ku tattara abin ku jefa cikin, a tara rami guda da a zo a sa su a kona. To da aka zo aka tattara su aka sa rami aka kona, shi kuma da wata ƙasa a hannunsa yana jinke da ita, sai ga ya ɗauka ya watsa a ciki. Lokacin da wannan kayan ƙarau ɗin suka zama wato ainihin sun narke, zinarin ya narke, komai ya narke, To shikenan sai ya amfani da shi yana ruwansa, sai ya suranta kamar ɗan maraki da shi, ga kuma ƙasar da ya haɗa ya cakuɗa da shi, sai babbar ƙofa ta dubaran ɗan marakin da ta bakinsa, ta yadda iska zai iya shiga ta nan ya fita ta can gurin. Idan iska ya shiga ya fita, sai ka je yana ƙara tamfar wato ainihin an busa sarewa. Fa akhraja lahum ijlan, dan haka sai fito musu da ɗan sa, an gane ko ɗan maraki, jasadan, gashi da jiki sosai, lahu khuwar, har ma yana da kuka irin na shanu, irin mo mo, idan iska ya shiga ya fita cikin sa. Fa qalu, suka ce haza ilahukum wa ilahu Musa. Suka ce da junansu, to fa wannan shine Allahnku, shine kuma Allahn wato ainihin Annabi Musa, shine abin da za ku bauta, shine abin da Annabi Musa ma ke bauta masa. Fanasi, shi Annabi Musa ya manta da shi ne ya tafi neman shi can, wai ya ce an yi alkawari da shi zai je magana da shi, manta yayi ya tafi. Waɗansu suka ce fanasi ma'ana fataraka alhidaya, shi Samiri ya bar shiriya kenan, shine ma'anan fanasi. Shine Allah ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla, inda suna da hankali ba sa lura da cewa dan marikin in sun yi magana baya mayar musu da martani, wala yamliku lahum darran, kuma ba zai iya mallakar cutar da su ba, wala naf'an, kuma ba zai iya amfanar da su ba. Shin ba sa gani? Ai da suna gani da ya kamata su lura da wannan. Sai ce me?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
ولقد قال لهم هارون من قبل, tuntuni Haruna dama ya riga ya musu magana, ya ce da su ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bihi, hakika kun samu halaka bihi a sanadiyar wannan dan maraki, an fitine ku, ma'ana an kautar da ku daga kan tafarkin shari'a, dan me za ku bi dan maraki? Wa inna rabbakum arrahman, ku sani Ubangijinku na gaske shine ubangijin rahama Allah, da haka fattabi'uni, ku yi min biyayya cikin abin da dan uwana ya bani nauyi na in isar da muku da shi, wa ati'u amri, ku rinka bin umarni na. Qalu, sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, kai mu fa ba za mu yadda ba, ba za mu gushe ba alaihi akifina, muna masu luzuntar yin bauta ga wannan dan maraki, hatta yarji'a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo ya same mu, in ya ce ba kyau ma daina, amma ba ruwanmu da wani dan an barka kai kana halifa ka zo ka ce mana ba ka mu bun yadda ba, sai ya zo shi da kansa shi abin nan ma. To sai Allah
قال هارون قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
ya Harun.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Kana sai Annabi Musa ce ya Harunu, ya kai annabi Harun, ma mana aka izra aitahum dallu, me ya hana lokacin da kaga sun bata, Allah tattabi'ani, baka bi sawuna baka bi bayana, afa asaita amri, shin yanzu ka saba umarni na ne da nace ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin? Dan me baka bi ni ba da kaga sun saba? Karka bata lokaci, sai ka bi ni ka je ka same ni. Kala, sai Annabi Haruna ce yabna umma, ya dan uwana, idan yana nufin ya dan da mahaifiyata ta haifa, kaga dan uwansa kenan. La ta'khuz bi lihiyati. Wai malamai suka ce ya tunatar da shi dangantakar uwa, tare da cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ya tunatar da dangantakar uwa dan dangin uwa sun fi tausayi. Yabna umma, ya dan mahaifiyata, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka kama gemu na ka jijjiga.
Wala bi ra'si, kar ka kama kaina ka wahalshe ni. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il. Abin da yasa ban ɗauki mataki ba, dan kada ka ce na raba kan banu Isra'ilawa, walam tarqub qawli, dan kar ka ce da ni baka kiyaye magana ta ba. Shi yasa kaga na yi shiru na ƙyale su. Ba na son in ja daga in ce sai na hana su, a samu wanda za su goyi bayana, a samu waɗansu su kan gare mu zo mu yi rigima, ka zo ka ce to me yasa muka rabu. Wannan shi ne hujjar Annabi Harun. To a nan gurin wato a Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti yake da wani istinbadi, yake cewa wato a cikin wannan akwai dalili mai girma cewa ashe shi gemu sunnar annabawa ne gaba ɗaya. Kaga Annabi Haruna ma na da gemu. An gashi ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra's. Kaga kenan bai kamata musulmi ya aske ba ko? In dai ba zama akwai wani uzuri ba ko larura. Waɗanda ba su da shi ba da ku nike ba, da kowa nike. In dan waɗansu da ce bai kamata a aske ba sai wani haka ya su da kansa. Kala sai Annabi Musa ya ce fa ma khatubuka ya Samiri. Yanzu ya tambayi Haruna ya ji jawabinsa. Wato a can cikin suratul A'raf abin da kisar ta ce watta kaza qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhazuhu wa kanu zalimin. Lalle sun zalunci kansu tunda baya iya cutar da su ko amfanar da su shi wannan dan marakin. Walamma suqita fi aydihim, wato bayan dawowar Annabi Musa da suka ga an ce ai wannan shirme ne, kuma sai suka yi nadama. Wa ra'au annahum qad dallu, suka gane cewa lalle abin da suka yi bata ne. Kalu sai suka ce la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna minal khasirin. In dai Ubangiji bai mana rahama ba, in dai bai ji kanmu ba, za mu kasance cikin wato ainihin tabo. An gane ko? To shine Allah ke cewa walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Yayin da Annabi Musa ya dawo cikin fushi ya ce tir da halifancin da kuka yi mun bayan bana nan. A ajiltum amra rabbikum, shin gaggawa kuka yi har kuna ganin ma dawowa ta yi muku jinkiri? Umarnin Ubangiji da jiyan ansa ku kuna ganin tsayuwar ta daɗe da yawa. Wa alqal alwaha, ya jefar da littattafan at-taura saboda fushi. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama kan dan uwansa yana jawo shi. Dan me baka hana su ba? Ma man aka izra'aitahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Shi kuma yana cewa ya bana umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ya dan dan uwana, kada ka kama kaina ka ja, kada ka kama gemu na ka ja. Inni khashitu an takuna farraqta baina bani Isra'il wa lam tarqu qawli. An gane ko? Duk abin da ya shafi kissar cikin suratul Araf kenan, kamar yadda muka karanta lokacin da muke cikin tafsirin ta. To bayan Annabi Haruna ya gama mai da jawabi, sai aka kuma kalli shi Samiri. Kana sai Annabi Musa ce fa ma khatabuka ya Samiri? To kai ko menene labarinka? Menene dalilin da yasa ka zo kai wa mutane dan mariki su bauta? Ta wace hanya ma waye baka tunanin kai wannan har dan marikin ya zo iska na shiga cikin sa yana busa? Kala sai ce basurtu bi malam yabsuru bihi, na ga abin da ba su gani ba. Fa qabadtu qabdatan min athari rasuli, sai na jimki kasa jimki guda na sawun ar-rasuli, manzan da aka turo zuwa wurinka, wato shine mala'ika Jibril. Fa nabastuha, sai na jefa ta cikin ramin da suka kona wannan kayan zinarin nan. Wa kazalika sawwalat li nafsi, haka ne zuciyata ta ƙawata mun kawai. Wato suka ce shine abin da yake nufi, sun yi maganganu guda biyu su malamai. Waɗansu suka ce lokacin da Ubangiji ta'ala ya umarci Annabi Musa ya bugi tekun nan, ruwa zai dare gida biyu, su zo su wuce a tsakiya. To a lokacin nan mala'ika Jibril ya zo ya musu jagoranci su wuce, yana gaba akan dokinsa. To shi Samiri da a Misra ƙarƙashin mulkin Fir'auna suke, Fir'auna na musu mulkin mallaka. To shi yana wata kabila ne wanda su suna bautar shanu dama can, suna bauta dan mariki su dama can asali. Kaga abin da ya gada ne iyaye da kakanni. Lokacin da banu Isra'ila za su yi hijira, shi ma duk yana cikin minority, dan su ma minority ne, sai ya bi su aka tafi tare, ba wai dan ya musulunta ba. Waɗansu suka ce a'a ya musulunta amma dai tauhidi bai gama ratsa shi ba, amma dai ya musulunta abin nan da ya ai yayi tsiyaka, dan ba abin kirki yayi ba. To lokacin da wannan dokin da mala'ika Jibril ya wuce da shi, to shi sai ya ga sawun dokin ya sha bamban da sauran dawakunan da su suke kai. Don haka sai duk kamar yadda malamai suke faɗa, duk inda dokin ya taka ya wuce, wato sai ka ga ƙasar wajen wato ainihin a kamar ciyawa ta fito a wajen. Sai ya gane lalle wannan wurin a ƙasar tana da wani sinadari kenan wanda yake ta iya yiwa ya zama sinadari na rayuwa. Sai ya jinki wannan kasa ya kulle a cikin tsummansa. Lokacin da aka je aka kona wannan kayan karauye, sai ya watsa wannan ƙasar a ciki.
Sai ya takuɗa da su gaba ɗaya, sai ya yi wannan ɗan maraƙi ɗin. To waɗansu suka ce sai ɗan maraƙin ya rinka yin magana saboda tasirin wannan ƙasa da dokin mala'ikar taka, saboda akwai wani sinadari na rayuwa tattare da wannan ƙasa, dan ga alamu inda dokin ya taka ciyawa na fita. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, ba doki ba wai ɗan maraƙin da ya musu ba ne yake magana, shi ita wannan ƙasa ta taimaka wajen sa zinarin ya kame da juna ta yadda an yi ɗan maraƙin ba zai fashe ba, kuma ya yi masa ƙofa da inda iska zai fita ya shiga, ya zanto idan iska ya shiga sai ka ji kamar sarewa. Wannan ƙasar tana da wannan tasirin, amma ba wai ɗan maraƙin yana motsi ba ne ba. To shine nan da aka tambaye shi, da aka ce ma ka tabuka ya samu, sai ce basurtu bi ma lam yubsiru bihi, na ga abin da ba su gani ba, shine me sawun dokin. Waɗansu suka ce a'a, ya ga sawun dokin ne lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya tafi da Annabi Musa dan aje a gane da shi, wai yana haikan doki, da ya ga sawun shine sai ɗauki ƙasar sawunsa, ko a can ko a nan. Duk wannan dai malamai suna faɗan su. Ɗaya daga cikin maganganun ya zo cikin hadisul futun, wanda kamar yadda na faɗa muku hadisul futun dogon hadisi ne, a takarda matsakaici takarda zai kai wajen shafi 18. Abdullahi dan Abbas ya bayar da wannan hadisi lokacin da Sa'id ibn Jubair ke tambaye shi ma'anar faɗin Allah ta'ala wa fatannaka futuna, shine ce baka san wannan ba, ya ce ban sani ba, ce to ansar ta zo gobe da safe mu gani, daga nan zuwa yamma ma karasa, ya koro masa wannan hadisi. To da yawa waɗansu malamai sun ce galibi ababen da ke ciki sun dace da hadisai sahihai, sauran kissoshin kuma wanda ba su dace da hadisai sahihai ba galibi yana daga cikin abin da aka yi mana izini ma iya hikaitowa cikin maganganun ahlul kitab, da annabi ce haddisu an bani isra'ila wala haraj. An gane ko? Da haka hadisi ne mai tsawo. Imam Ibn Kasir ya ce mazajen sa hadisin gaba ɗaya sahihi ne, kuma galibin abin da yake ciki dai kissoshi ne, amma akwai wani ɓangare a cikin hadisai ne. Yace haka ma shugaban ma ilimin hadisi wato Abul Hajjaj al-Mizzi ya ce shi ma haka ya ce. Da haka dai da yawa daga cikin malamai sun ce wato rijal na isnadin wannan kissa rijali ne sahihi, wato sanadin sahihi ne. To da haka ya ce basurtu bi malami basur bihi fa qabattu qabdatan min asr rasuli, kaga sai ya ɗauki wannan kasa kenan ko, fa nabastu hasana jefa ta cikin ina, wato cikin wannan abin nan da ya kona na kayan karau. Yace wa kazalika sawwalat li nafsi, haka zuciyata wato ainihin ta suranta mun, ba wani wahayi ba ne ko umarni daga Allah ko manzansa. To ina ganin ba za mu iya karasawa gaba ɗaya ba, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ta'ala shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Ku yi haƙuri, ga tambayoyi guda biyu kaɗai za mu ansa dan mu cike da su. Mai tambayar farko abin da yake cewa, shin mutum zai iya bin yan bid'a sallah ko ba zai iya bin su ba? Wannan tsohuwar magana ce, an ci an cinye tuntuni. Duk mutumin da yake bid'a da bata kafirta shi ba za ka bi shi sallah. Mutumin da bid'arsa ta kai a matsayin a ce ya kafirta shine ba za ka bi sallah ba. Takaitacciyar magana kenan. Kafirta mutum kuma ba a hannunka yake ba, yana hannun Allah, yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari yayi babu cikin Sahih al-Bukhari, babu imamatil mubtadi'i wal maftun ko imamatul fasiqi wal maftun, babin da yake magana kan bin fasiki sallah ko dan bid'a. Dan saboda haka sahabbai da tabi'ai sun kasance sukan bi mutane masu ƙananan bid'o'i sallah, wannan babu laifi. Wannan take cewa mijinta ya tafiya shekara 3 bai dawo ba, ba a san inda yake ba, yaya za ta yi? Idan mace mijinta ya yi tafiya ba a san inda yake ba, abin da za ta yi shine sai ta je ta shigar da ƙara a kotu, ta sanar da alkali. Ba ƙara ba ne, baiwa alkali jawabi ne. Alkali shine zai yanke miki iya adadin kwanakin da zaki yi, ya kuma bincika wajen neman sa. Idan labarinsa bai zo ba, alkali na iya baki takarda ya ce ki je ki aure, tunda an neme shi an rasa, za a hukunta cewa kamar ya mutu ne. Amma ke da kanki ba za ki je ki aure ba. Da haka lokacin da kika samu labarin ba a san inda yake ba, kar ki jira lokaci ya ɗauka mai tsawo, dan idan kin yi shekara 3 sannan kika je wajen alkali, kila yana da dama ya kara ɗauka miki wata ukun ko ma huɗu. Da haka kafin a daɗe da yawa sai ki je wajen alkali dan ya ɗeba miki adadin kwanakin da zaki. Akwai maganganu na malamai kan adadin shekarun da ake ɗiba, amma alkali shine zai fayyace. Ɗaiɗaikun mutane ba a ba da hukunci a hannu.